To, alhamdulillahi, ita mai girma babanmu Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wato duk inda mutum ya kai, duk inda mutum ya kai da ƙazafinsa da san ba zai faɗi alheri ba da ƙarerayinsa da komai, kai dai in ka kalla ko a hoto ka san uwa ce mai mutunci, mai karamci, kuma uwa ce mai kamun kai, mai riƙon addini. Duk inda za a tafi, kai dai a cikin gayyar matan da kake gani suna binta a tafiya, ba wacce ba za a gani da hijabi ba. Da ita ba za ka je ka sako mata ɗan ƙyallen gyale ka zo ka shigo taro ka biyo ta ba, tana gani ta yadda ka bi ta. Yadda take fitowa cikin sutura, cikin mutunci, to haka dama an ma san tsarin ta. Duk wacce za ta fito za ga da zungumemen hijabin ta take fitowa ake tafiya. Kuma abu na biyu, yadda muke tafiya da 'ya'yanta da ita haka muke, because ana campaign a lokacin su baba suna nasu, mu kuma a tawagar ta muke tafiya. To abin da zai burge ka shine haka 'ya'yanta suke fitowa. Mai girma Dr. Amina Abdullahi Umar Ganduje, mai girma Dr. Asiya Balaraba, da su muke tafiya. Duk inda za a shiga a tafi suna tare, duk kwazazzabo, duk wani kwari tare muke zuwa, ko ruwa ko iska. Wallahi tallahi in ka ga ɗaya bai shiga bai fito ba yau, to sai dai ko wani yanayi na larura ko wani uzuri mai ƙwaƙƙwara wanda ni ma zai iya samu na baka ganni ba, amma sai sun je. Haka za a zauna, za a tafi kuma da abincin da za a ci da ruwan da za a sha da komai, tana haba-haba. Dalili shine ba yadda za in fito mu yi kamfen in ce a zaɓi mijina ko a zaɓi babana, in shiga gida-gida mu yi talla, kuma sannan a ce kuma in aka ci gwamnati ni in shiga cikin gida in zauna in laɓe ina AC, ko kuma matan nan ba za a bar in mu'amala da ku ba. Ai ba da maza aka ce a fito ba, a'a, matan nan ai ciwon, kamar yadda aka ce ciwon iyayenmu mata, ai sai mata ƴan uwansu. Yau idan aka ce matar gwamna, ba ca aka yi ta shigo ta kafaɗa kafaɗa da maza a wani ɓangare da addini ya hana ba, ba wannan ba ne ba, a'a, amma al'amari na rashin lafiya, na larura, na a bincika a gani, a shiga cikin mutanen matan a yi mu'amala da su. Yanzu na gaya ma, baba yana can yana kamfen ɗinsa, ita kuma tana yi na mata, ta shiga garuruwa, ta shiga ƙauyuka, ta shiga duk wani saƙon local government ɗin nan an shiga, ta nemi ƙuri'un mata, ta nemi goyon bayan su, ta yi alƙawarurruka. To yanzu wannan alƙawarurrukan da aka ɗauka, in ka ce kawai ta zo kuma ta zama matar gwamna ta zauna, ita ka hana ta kusantar waɗannan matan bayan Allah, su ba matan wasu ba ne? Ka ce ita ba za ta fito ba, ai kaza da kaza, ba za ta shiga gwamnati ba. Kai za ka je kai ka san su, kai za ka yi kenan, su shi kenan sun sa ƙuri'a a banza, sai kuma yadda aka dama haka za su sha. Saboda haka ta shiga ta ga halin da suke ciki, ta ga abubuwan da suke damun su, ta ga hanyoyin, ta ga yanayin asibitocin su, wani wajen ma babu. Saboda haka amfanin shiga wurin su kenan. Saboda haka an shiga an je, kuma da Allah ya ba da iko ta inda wannan alƙawari, sai ta ce to a zo duk local government su dinga shirya, duk ciyaman na local government, ta ce lalle lallai ne a biya haƙƙin matan nan, ƙuri'arsu da wahalar da suka yi da expectation ɗinsu da suke wa gwamnati, yadda za su amfane ta. To ya zamana cewa ta ƙananan hukumomi a taimake su, a dinga shirya musu, a dinga shirya empowerment. Saboda haka aka zo aka fara empowerment, an fara ma ta ce a'a, a shawarance mata su zama kashi 60, maza su zama kashi 40, saboda dole mata ne ababen tausaya, su kulawa suke buƙata. Ɗan jarin nan yau a karkara abin da ake bayarwa ya isa uwa, uwar marayu ta kwatanta ta riƙe 'ya'yanta, saɓanin baya duk da ba a yi, amma zuwan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ake wannan empowerment ɗin. To da aka ga haka ma sai wasu 'yan majalisa namu na APC Gandujiya, sai abin ya burge su, sai suka fara su ma sai su gayyaci mai girma Gwaggo ta zo ta sa albarka. Wallahi ban san wata local government ɗin mun je sau huɗu, wata sau biyar, saboda kai abin ya zama ma gasa. Kaga ai wannan al'umma ake taimaka, musamman kuma matan. Sannan a haka take ganin inda matsalar makaranta take ko a hanya in ta tafi lura take yi, ba wai kawai zama take ana jiniya tana AC ba, a'a, ta dinga yin abubuwa da dama, kamar yadda a nan a Gwale an zo ta yi ƙoƙari aka gina block, aka ƙara block da firamare a nan Sharaɗa, yana nan yana kallon asibiti, za a ga da sunanta da komai aka yi, banda abubuwan magunguna, wani wajen mu je a kai tallafin magunguna. Haka kuma ta dinga ɗaukar likitoci na Ganduje Foundation, aka dinga tafiya, ciwon ido ne, abubuwa mata masu ciwon sukari, Maza dattijai masu ciwon sukari, masu ciwon hawan jini, sai ya zamana su ma kuma wannan ana ware lokuta na musamman bayan maganar empowerment, ana zuwa kuma yau a je nan, a je ina ne, a je Geza, a je Rano, a tafi Garko, a taho nan su cikin birni su Ungogo, duk an je an yi irin waɗannan abubuwan. Haka za a tafi da likitoci a je a zauna, wallahi sai a kai a gama ma program, ta ga wanda za a yi a gabanta, ta tsaya ta ba da lokacin ta a yi a fara later, kuma za ta bar su Dr. Amina da likitocin nan a zauna, sai a kai bayan isha. Duk mutanen nan da aka tattaro za a gani, sai an gani, sai an ba su magunguna, kuma sai an ba su tallafi. Haka ta zo da wannan tsarin na a yi haihuwa, a samu a je a ba da kayan jariri da na uwa da na abubuwa da sauransu, magunguna da tallafi. Saboda shirin da mu yawanci daga cikin mu matsalar shi ne shirin da ake yi ba a fito ana bayyana irin ɗimbin abubuwan alherin da gwamnatin babanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa babanmu Gwaggo, irin alherin da suka samar ba. Shi yasa ake samun gaɓar da ake mana irin wannan cin kasuwar. To ma lokaci yayi, mu masoya, wannan haƙƙinmu ne, mun amfani tafiyar, an yi kuma amfani da mu, an ba mutane gudunmawa, mu ma kuma mun amfana, an yi iya abin da za a yi na ba gudunmawa. To yanzu dole mu dinga fito da irin waɗannan abubuwan ɗimbin alherin da ake zuwa ake wa mutane ruɗu, ana musu ƙarairayi. To mutanen sun san an yi, amma dole mu dinga fitowa da shi, duniya tana gani, a yanar gizo ne, a duk wata kafa ta sadarwa, saboda waɗanda ake turawa ƙarairayi su adalai ne dan ba su ga namun ba ne ko kuma ba su zo Kano ba sun ga wannan. Amma duk da dai abubuwa da yawan mu duk suna yawo, mutane sun gani. To kuma za mu ci gaba da reviving waɗannan abubuwan ana yi ana.